Mejo, barkanmu da sake kasancewa.
Alhaji Lere, ina kwana, ina gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah, ga ruwa.
Yaya aiki? Gashi nan ana ta mana.
Madalla.
Mun gode Allah.
Mejo, batun da za mu taɓo kai tsaye, mutane na ta batutuwa, ko da ke tun kwanaki wasu suna ta ce ana tafiya ba a yi da arewa, an bar arewa a baya da sauransu. Mun sha taɓa, bari mu fara da maganar sufuri, mun sha taɓawa da kai. Yanzu sai ga wannan batun jirgin ƙasa da ya samu haɗari a nan hanyar Kaduna zuwa Abuja da sauransu. Ka daɗe kana kiraye-kiraye akan a lura da hanyoyin sufuri, musamman na jirgin ƙasa, don a samu sauƙin inganta hanyoyin da ake ginawa.
Kwarai da gaske.
To, ya ka ji wannan al'amari?
Wato kaga inda zaka bincika, bayan mun yi wannan magana kuma sai da muka yi magana akan maintenance.
Eh, gyarawa.
Gyarawa. Ni ba da kake gani na duran da zaka zo kai fira da ni, in ban tuna da da ba, da abubuwan da na gani da ba, sai in ji kawai fira ba ta yi ba. Muna yara, kaga wannan hanyar jirgin, akwai Turawa wanda yake daga wani tsawon hanya zuwa wani hanya suna hawa wani abu da muke muna yara ana katte yake tukawa, suna ana kira shi abokara.
Eh, to, eh.
Trolley kenan. Za ga bature yana bi kan hanyar, yana gani duk inda yake akwai sako-sako hanyar jirgi. Ko ya ga wani nut, wani wuri ya fara kwancewa, za a yi marking wurin, za a sa shaida, za a ga an zo nan da nan an yi an gyara shi. Waɗansu ɗauki kuma za a ga kana tafiya cikin jirgi daga nan har zuwa Lagos, daga nan har ina ne, za ka ba za kana barin tashoshi, za ka ga rumfunan masu gyaran hanya suna bi suna gyara ko lokaci, suna ganin yadda hanyar na yake, musamman lokacin damina. Ka gane ai?
Eh.
Damina, saboda mai kada ruwa ya zo ya wanke hanyar jirgin. Don wani babban hadarin jirgi da aka taba samu a Najeriya, 1957, wani gari ana kiran shi Lalupon, can a Western Nigeria ne. Wato shine, to tun daga lokacin Turawa ne. Na ji lokacin district manager na wannan irin bature, ai ga maka bai kai kwana 5 ba aka ce mishi tattara ya tafi.
Saboda wani hadarin.
Saboda wannan abu. Ruwa aka yi da daddare, jirgin Lagos zuwa Kano ya taso da fasinjoji, ya zo yana tafiya, bai san ruwa ya kwashe hanyar ba, jirgin ya yi derailing, aka samu kifewar jirgi.
Subhanallah.
To ka gani, to wannan ya nuna kaga seriousness na lokacin nan. Kaga dai wannan ruwa an yi shi bai sani ba, amma da yake ya ɗauki responsibility na rashin kulawa kila for long time ba a duba wurin ba, shi ya kawo wannan. To kaga ire-ire abu da muke faɗi kenan. Muka duba wannan hanya, na ce anya tun da jirgin nan ya fara tafiya, ban taɓa gani, na sha tafiya ya fi sau 10 zuwa Abuja da dawowa, ban taɓa ganin wani da su waɗansu group na ban sani ba ko suna kwashewa ne kafin mu iso.
Amma kai dai ka gani.
Na kan yi ta ƙoƙari in ga masu ko a ko su masu aiki a wurin, ko da ɗan rumfansu ne zaka gani, ka gane ai, na wani maintenance ko wani abu. To ire-iren wannan abun ƙasar nan mun saba, idan mun fara, ko ni da kai ne, da yawan mu za mu sayi mota tana sabuwa, mu dinga tuka ta, sai ran da injin din yayi knocking, ba mu duba injin oil ba, mu duba ruwa, iyaka dai kawai To halayen mu, halayen gwamnatin mu, halayen mu, haka ake yin abubuwa, a kashe kuɗi a yi su, babu maintenance, babu dawowa kansu kuma a duba su yaya suke.
A hau.
Yanzu kwanakin baya haka ga duk hankalin Najeriya ya tashi saboda abin da ya faru a gadar nan ta Lagos. Da aka ce wai an gada, nan da na ministan na ya tashi, jikin shi na rawa, kaza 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 kaza, aka samu injiniyoyi daban-daban. Me ya kawo shi? Inda ana dubawa kamar nan gadar Kaduna nan, so nawa nakan je yi progress, sai je ce anya akwai masu zuwa ko su duba madaukan wayannan Na wayannan gadan Kaduna nan, gadojin nan, kadarkanan na Kaduna, irin kayayyakin da suke ɗauka ana dubawa kuwa?
Na ƙarƙashin gada.
Ga yadda ruwa ke tafiya yana bankan shi, wani lokaci ruwan yashin da ke wurin, ruwan wani ya wanke, ko kuma ruwa ya kawo wani sediment da zai zo ya bugi shi me Shi siminti.
Ƙarfen. Madaukan.
Madaukan a hankali a hankali.
Waɗannan dirkokin cikin.
Kuma yadda muke da mutane masu ɓanna kwanan nan a 'yan shekarun nan, kamar masu neman karfen nan, mun tabbata anya idan rani ya zo ba kan ji ana ma wannan ba taɓe-taɓe a wannan wuraren. Duk shi yasa muke faɗi bibiya. Shine maintenance. Yanzu haka man hanyar Kaduna da aka je aka kashe trillion na wurin nairori ana gyara ta, har yanzu ba samu kanshi ba. Inda akwai maintenance, ina ga maka wannan hanya haka za a ta maintaining nashi, ana ta maintaining nashi har ta zo ta zama ta yi kyau, ba wani wuri da ake abuna.
Sai aka zo aka muna da wani kamfani da aka sa wai FERMA. FERMA ɗin nan sun zo, aikin da za a yi na wucin gadi ne, domin wata damina ta zo za ta balle ta.
Kwarai kuwa.
Sai ta sake lalacewa.
Kwaskwari masu ke.
To kaga duka rashin irin maintenance din kenan. Kaga na muka misali na abu ɗaya ne har yanzu da nake tsammani ba a ake mai da hankali a kai kila saboda rayukan mutane da zai jawo a ce ma kada jiragen sama su, shine na maganar jirgin sama ana kokartawa ana, ka gane ai, don ba mu jin failure da yawa da jirgin sama ko wani abu haka nan. Amma jirgin ƙasa, na rantse da Allah, a lokacin Turawa, har lokacin su Turawa ma sun tafi, har waɗansu shekaru nan ba su fi 30 ba, da wuya ka ji an samu wani abun nan saboda rashin maintenance.
Major, to mutane za su ga to wannan hanyoyin jirgin kasan fa akwai su a kudancin Najeriya, amma me yasa kusan in ka ji maganan hadari da lalacewa, me yasa arewa kawai?
Eh, na in dai kana ji, za mu bi za mu abu na shekaru. Na hanyar Abuja zuwa Kaduna ya girmi na can. Ka gane ko?
Eh.
To na nan ba wai na can din ma wai ba za a iya samun abu na ba, ka bari shi ma shekaru shi, in dai halayen mu ɗin nan.
Wannan akwai shekaru.
Insha Allahu ya wannan yafi wancan dadewa.
Daɗewa, eh.
Eh, to wannan da yana ƙara nuna maka rashin maintenance din, rashin kula da shi. Ka gane ai? Ko magana lafiya ma fa, ba gani kai da mutane ma lafiyar jikinsu suna kulawa da shi?
Mutum ya ji zai kai ƙasa.
Tsaftar su, tsaftan environment ɗinsu suna kulawa da shi?
Muhallinsu.
Ba maintenance. Duk shine muke ta kira kowane lokaci a dinga yi, ba wai a yi abu sabo an dinga amfani da shi ba har ya zo ya biya kuɗi shi. Kuma mutane, ka dubi irin kuɗin da ake samu akan wannan, me sunan shi, kan wannan hanya.
Hanyar
An ce mutane babu ayyuka, ƙauyuka can babu ayyuka, ba menene menene. Da mai ba za a ɗauki leburori? Ban sani ba ko suna shi wanda zai kamar yadda da na ga maka, bature jan fata haka zai zauna, shine ke supervising wannan, ya je ya dawo, ya je ya dawo, don ya san idan wani abu ya faru shi za a kama. Shi za a kora daga Najeriya, yan uwan shi kuma za su ce mishi koma gida. To mu nan sai ka ji hanya ta lalace, ana ruguza ta, a yi accident, mutane wurin, ka ji mutane, ɗimbin mutane wurin 30 sun mutu, ba za ka taba ji an riƙe wani responsible ba.
A ce ga wanda alhakin abu ya rataya.
Mun yi magana da kai kan sufuri, yadda ake kulle hanyar nan. Kana tafiya kai da ƙaramin mota, sai ga wata trailer ta yi kanka. Wannan ba wani dalili dan menene ba za a ba wayannan dan kwangilan abin nan query, yaya ne yake suke rufe hanya, ba su nuna sign, kawai kawai sai kawai mutane su amfani da kansu. Waɗansu ba su san ma, ba su taɓa ma zuwa kan hanyar ba. Duk irin kenan. Kaga ita kai mu wannan kan hanya har yanzu ma kashe kashe kuɗi yake yi. Ka dubi hanyar Bauchi zuwa Gombe. Ranar yaushe ne na ga gwamnan da kai shi ya je wurin gada na Alkar, wurin Dindima Bridge, su gadan Dindima nan da su ai duk sun karkarye. Saboda haka lokacin damina sai Gombe ta zama cut off. Ka duba Gombe fa, ka san duk wata mata ta zo za ta je Yola da sume da sume.
Maiduguri.
Yola ma dai tukuna.
Yola haka.
Sai su bi ta wannan wurin. To sai ga gada kadakon suna karya, aka rasa yadda za a yi, sai gonan ya je.
Gada sun
To dabarar da suka yi wannan karon shine ma ya kawo ni yanzu na zan kawo shawara ma Kaduna, kamar wannan hanya ta expressway da aka kasa sanin yadda za a gama ta.
Wace, wannan bypass?
Bypass. Ban ga dalilin da zai sa kamar a bi formula din yadda mutanen Gombe suka yi ba.
To me suka yi?
Yanzu Abu nan, North East Development Corporation, North East Development Corporation, su ne yanzu aka ce za su ɗauki Suka ɗauki nauyin yin wannan abu.
nauyin.
Don me North West ma su zo su ɗauki nauyin wannan abu?
Tunda su Ma suna da nasu.
Wannan hanya nan da kake gani, problem ɗinta maganar kuɗi ne. Duk wani ɗan kwangilar da kaji an yi deploy, za ka ji an kashe. Ka dubi hanyar Kaduna zuwa Abuja nan, 770 billion. Ka je ka tambaye shi, ka tambaye su idan an ba su abin da ya kai ko 10% na abu.
Su 'yan kwangila?
Eh, kuma na so su zo kan hanyar su deploy, ba sai su yi abin da su ga dama ba.
To in aka ga taɓarawa a gana mai bisau kenan.
Insha Allah. So kuma ba ka samu da ke kawo wannan, wanda ya kamata su bi su duba su checking. Ka gane, dan majalisa ba zai iya checking, sai dai kira minista ya mishi magana. Ka gane ai? Amma da shugaban kasa zai ɗauki lokaci, na ba da kwangilan kusan 1 trillion, zan bi hanyar nan a tafi da ni a hankali saboda tsufa na ko wani baka.
Ina gani ga aikin da abu na zan yi. In kira minista, in ce, "Minista, ka zo ka bani labarin hanyar nan. Ni abin da na gani ba labarin da kuke bani ba kenan." Ka ga in ba a yi aikin nan an gama ba. Bayan da za a yi wannan system na gwamnati wanda ke mutum ɗaya kawai ake jin tsoro, shi kawai president shi ake jin magana shi, ba wani wanda zai ma wani minista magana ya ɗauke shi da wani ƙarfi.
To system din ne ma ba shi da kyau.
System ne ne kawo nan.
A'a.
Inda parliamentary system ake yi, an je an zauna, yan me su shi, yan adawa suna kallo, ga prime minister tsaye, kun zo kun ce muna wannan abu, kun ce za ana so a gama wani hanya lokaci kaza, ga abu da kuka bayar a kashe.
Hamayya, eh.
Mu shadow government mun je mun duba, ba haka bane. Sai prime minister ya duba, ya ce minista ya tashi magana. Amma yanzu za ina ka gana ana haka nan?
An ce wannan tsarin na parliamentary da kuke gani zai iya aiki yanzu, wai mutane sun ƙara yawa.
Wa ya ce maka ba zai? Shi ne ma zai aiki.
To.
Ai jimana na sha faɗa muku. Ko wani mutum ne ya zo, kowa ya je kaje ya zo yana cewa in dambu ya yawa.
Bai jin eh.
Yana so ya defending, yana so ya kare gwamnati ne.
To.
Daidai ruwa daidai kurji.
Shikenan.
In mun ƙara yawa, arzikin ƙasar nan ya ƙaru daidai yadda abubuwa ke tafiya.
To, haka ne.
Saboda haka kowa ya zo kawo mana wannan kumi abu nan. Ai kuɗin yana nan, kuma an san da suke zirarewa. Da in kai in na maka lissafin waɗansu kuɗi da suke zirarewa, na gaya maka kuma iya yadda za a yi amfani da kuɗin nan, waɗansu matasan nan da ake cewa ba su da aikin yi su zo su samu aiki. Waɗansu masakunmu da me ake faɗi, kowane rana dai an yi depending akan masakun da waɗansu factories su taso su zai aiki. Na rantsi da Allah, wa'annan kuɗin, kaga wa'annan mutane National Assembly ɗin nan da senatocin nan da member wakilan nan, abin da ake kashewa a kansu a shekara, in kai so kai cikin term guda na president shekara 4, duk wa'annan miskilan da kake gani da muke da su za a yi solving kuɗin da ake kashewa kansu.
masu yawan nan,
Na ce muku parliamentary system ba a wani kashe kuɗi kan kowane wakili in ban da allowance ɗin shi da zai je karɓa. Kuma kar ka je ƙofar gidan shi ka je ka ce kana neman wani kuɗi ko ya baka wani kyauta ko wani abu, dan kai ka san ba a bashi wannan kuɗin. Amma wa'annan an san ana basu.
To shi yasa ake zuwa roƙon su.
A dama ba. Mun ban da ƙasar nan za ka je an ce ɗan majalisa ya je ya sayi bindigogi ya ba waɗansu wasu kare kansu, in ban da ƙasar nan.
To ba a yi ko?
Ina ka taba je an yi haka? Ba ana ake so a kawo ba. Idan wani shi kuma ya je so ya ba nashi kuma fa, rival group suka zo, bai kake tsammani ba za su ba juna wuta ba? Kuna so ku kori ku kau da yan ta'adda, kuna kozin ta'addanci. Me yasa kake gani kamar ni har yanzu ina nan ina shakkan cewa za a yi yan dokan Jihohi.
jihohi?
Ai abin da zai faru kenan ai. Fada za a yi da juna ai. Fada za a yi da juna.
Tunda kowa yana da bindiga.
Ai ji ƙarfi kamar kai ka san mu yan Najeriya, musamman ma mu nan arewa, ego da son iko. Wannan ya ce shi governor ne, yan sanda na Nigerian police su yi aikin su, dan sanda kila na jiha, kila ya wani babban gwamnati yana da interest a ciki, ya ce a je a yi wani abu. Yan sanda su kuma na Nigerian police sun zo sun yi overriding, sun ce ga yanda abun ya kamata, sun ɗauki wannan mutum. Kana musamman ba za a ja daga ba. Gashi za yanda siyasar nan ta yi zafi, ta yi menene menene, za a fara campaign a ce wani ya sayi bindigogi ya ba waɗansu mutane wasu kare kansu, har ya sama musu license su kare kansu. Oh, shikenan.
To laifin shi ne?
Laifin wani ne? Ba su da ba shi ba legislator ne.
Eh, dan majalisa ne.
Su matsa.
Masu yin doka ne.
Su matsa a yi wani abu, su matsa. In sun nuna in shi legislator, shi zaɓaɓɓe wanda yake da faɗi a ji, ka gane ai, in suka nuna hakan nan, ya nuna hakan nan, it means kamar yadda ake faɗi, su ma daga gare su can su lura sun ga gwamnati ba za ta iya ba.
Gwamnati ta gaza.
Su wakilan har da su kenan.
A su kansu ba su da yaƙini, ko in ce ba su yarda da gwamnatin jihar su ba kenan.
Shi kenan. A ba ma jiha ba, ta tarayya.
Ta kasan ma gaba ɗaya ta gaza.
To ya menene zai sa dan majalisa, kuɗin da za ka yi amfani da shi ka kyautata mazaɓarka ko wani abu, ka je kana sayan bindigogi masu tsada, kana ba su license, bayan ka san, ka gane ai, akwai jami'an tsaron da yake idan da ana ba su, in ba dan rashin haɗin kai da ake ba su, rashin haɗin kai ne ba, ko dan wayannan sojoji, manya-manyan sojoji ba su su faɗi, manya-manyan soja, in ka zama daga kwanan zuwa sama faɗan siyasa ne kai ba, siyasa ne ke tafiya da kai, ba aikin sojan ba, siyasa ne ke tafiya da kai.
A da ka zama kwanar kai sama.
Daga sama Don komawa ake local government ɗinku a tambaye ku, a har gidanku ma za a je a tambaya ya kake tafiya. Wannan girman da kake gani suna sawa ba na wasa bane ai.
Haka ne.
Akwai siyasa ciki. Shi sa za ga a wani lokaci mutum ɗaya ne ke da wani rank, kamar shi Christopher Musa, ai shi ɗaya ne ke da yake da general ko?
Haka.
Ko ba ka ba? Kana tsammani waɗansu in ba dan haka ba, dan abu da ba, waɗansu ba za su ce suna so ba?
Haka ne.
Ai a kawo waɗansu lieutenant generals ɗin a kanka ba?
A kanka, haka.
So magana kenan, siyasa ce ga ta nan muna yi, mutane an san abin da za a yi a gyara, amma kowa yana nan yana kare mukamin shi, kuma ana son a riƙe mukamin nan da ake da shi ko ta yaya. Saboda haka za a ga an fito da waɗansu hanyoyi wanda yake inda waɗansu ƙasashe ne ba yanda za a yi a yi wannan, sai domin mutane za a yi dariya.
Mejo, idan muka sake har yanzu muna ga arewa, sai mu kalli abin da ya faru kwanan nan a jihar Lagos na waɗannan 'yan kasuwanninmu da suka fito na Alaba Rago suna ta kokawa. Wasu masu shekaru irin namu dai ma wanda ba su kai 50 ba, duk ana aka kai mai shekara 50 ma a wurin aka haife su, sun yi ta kokawa, gwamnati ta ba su wurin nan, tun wurin bai zaunuwa suka dinga cikin ruwa da ƙasa har wurin ya zama haka.
Wannan ni zan gaya maka. Ka
To amma gashi yanzu an zo an rushe musu lokaci ɗaya, sun ce ba notice, ba diya, ba ce musu komai.
Wannan ni zan gaya ma. Kaga manya-manyan kabilu ne na Najeriya, da Yoruba da Igbo da Hausa, wato suna da wani hali ɗaya. Dukansu.
Dukansu.
Yes. Dukansu they are very, wato su da are enterprising, su yan kasuwa ne. Ina nufin su masu son Hada-hadan kasuwanci.
kasuwanci. Kasuwanci.
Saboda haka shi sa an ka shiga kowane daji za ga Ibo, za ga Bahaushe, za ga Bayarabe.
Kwarai ƙwarai kuwa.
Ka gane ko?
Ko ina ba, duk lungu.
To abin da yake faruwa shine wannan abu hada-hadan da kasuwanci na shi yasa kaga sun bazu duka cikin Najeriya, ko ina suna nan. To a hankali a hankali in suka je wani wuri sai su forming enclave. A hankali a hankali ke tasowa.
Sai su haɗa wani matsuguni nasu.
Yawwa. To matsugunin nan kuma wanda yake an yi shi ne saboda wani abu, ba an yi shi ne saboda wurin zama ba. Ba gidan kwana ba ne, wuri ne specifically na yin wani abu da za a yi a gama a tafi.
To na wani lokaci.
Na wani lokaci. Ah, kasuwar rago na Alaba, ina son gaya maka, yaushe ne yake functioning sosai? Ba lokacin festivities ba?
Lokacin hada-hadan.
Hada-hada.
Irin su Kirsimeti, su sallah karama da babbar.
Amma ba za ka hana, at least kuma ba za ka hana mutane sayan raguna ba ko?
A ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Amma kowa ya san festive season din da ake kai wayannan abubuwa zuwa can, ko ba haka ba? To wayannan mutane da kake faɗi, ni na san tarihin wannan wuri da dadewa. Ina ji ya fara mainly after yaƙi ne. Yaƙin civil war. Don da hanyar nan daga nan ka taso har ka je Badagry. Ka gane ko? Wato wuri ne, daji ne kawai, sai mai soshi, sai menene da menene.
Haka suka ce.
Ka gane ai? Na san wuri. Aka zo a hankali a hankali wurin ya zama industrial area, har aka zo aka gina wani bariki da ake kira Ojo Cantonment.
To, a wurin.
Barikin soja ne. To ina so in gaya maka, duk inda barikin soja yake, ka gane ko? To wurin nan yana ƙara boosting, ka gane ko?
Yana ƙara haɓaka.
Haɓaka kasuwancin wani abu. Duk wanda ya san yadda Alaba Market take, ga Alaba Market, ga Alaba Electronic International Market. Masu sai da rediyo ne, su wutan lantarki, kayayyakin wuta dai, ana kiran shi Alaba International Market. Suna kallon juna haka nan. Su ma haka nan masu sai da wannan haka suka fara a hankali.
Masu kayan wuta.
Ka masu kayan wuta. Sai ga wuri ya zo ya zama babban wuri, ka gane ko? Sai ga wuri ya zama yana ba jihar Lagos kuɗin haraji babba, wanda yake in na buɗe baki na faɗa maka ba za ka yadda ba.
Harajin da ake samu daga Alaba.
Insha Allahu, da Alaba Rago ɗin da Alaba International Market, kuɗin da suke biya ma local government ɗin wurin, ko Ojo Local Government ne ko meye sunan shi ne, kuɗin da suke generating a wurin, na rantsi da Allah zai kai rabin kuɗin da Kaduna State kawai gaba ɗaya ma take generating a revenue.
Nan waɗannan Alaba
What I'm telling you, nike ga maka.
To amma me zai sa zo a musu irin wannan fadawar?
Yawwa. Wato abu da yake faruwa shine, wato Lagos ta shiga cikin wani matsatsi ne.
To a yanzu?
Ka san matsayin ta shiga?
A'a.
Babu filin gine-gine, Kuma waɗansu na nan suna kawo ƙarfi, dole ne su masu yi gini a cikin Lagos, dole ne a saman musu wurin da za su kamar Abuja ne ai. Ka duba abin da ke faruwa a Abuja.
Eh, kwarai, gashi ne ta mana bubbuge wasu.
Ai ba ma wannan ba, in kaga an yi wannan, an kori waɗansu daga wani wuri, ko makanikai ko wani abu, waɗansu manya-manya suna neman fili ne. Abuja fa an riga an gama cike ta tun lokacin Nasiru. To amma kaga har yanzu Kowane memba ya zo, kowane minista ya zo, sai ya ce a bashi plot cikin Abuja.
ana ta fitowa.
Ka gane ai?
Eh.
So duk wani wayo da kake ji wai ground rent ba a biya ba da me, ana neman wanda ba za su iya bane ma gaba ɗaya.
A kore su.
Kana ji? To ire-iren wayan abubuwa suke faruwa. To yakan zama kuma matattaran marasa aikin yi, specifically marasa aikin yi, ya zama idan sun zo, kila masu zuwa leburanci ko wani abu da safe haka nan, sai su zo su kwana a nan wurin. Ka gane ai? Da yawan ma sai da raguna na fa a wuraren suke kwana fa. Kamar wuri ya zama kamar gidaje, a yi haihuwa a yi wurin, a yi menene.
Komai da
Kuma wannan plotin nan ba an ba da shi na residence ba ne.
To, na wucin gadi ne na saida.
Dama wannan abu kamar temporary ne, ko lokaci zango ne temporary, a yi a tafi kawai. Ka gane ai? So abin da yake faruwa shine Shi ne nake gaba.
To amma akwai gwamnati ta bar su suka bunƙasa a wurin.
To gwamnatin da ta bunƙasa, sun taba tsammani abu magana Lagos din kamar yadda nake gama ga za ta zama haka ne yanzu?
To.
Ai ba su taba tsammani ba. Lagos, fitan da aka yi daga garin Lagos, Murtala ce a fita daga Lagos don a yi decongesting Lagos ne.
Saboda ta cike.
Ta cike. Me ya zo ya faru? Duk da koma Abuja, sai Lagos ta karu kamar sau uku ma, da motocin da mutanen da wurin zaman. Gashi nan kaga waɗansu suna kwana ƙarƙashin gada, kaga waɗansu yi gada, ɗakunan katako, ana kwana kan ruwa. Kaga waɗansu kawai za su sa tamfol ne haka na kawai su kwana, da safe su tashi su naɗe su sake dawowa. Kowa kaji kuma kowa yana da nashi. Kuma duk da haka nan ma'aikatan local government din za su zo ire-iren wayannan mutanen a karɓi kuɗi hannunsu, bayan an san is illegal, an san bai kamata ba. To a hankali a hankali za ka ji an ce za a rusa irin wayannan abubuwan. Ka gane ai? Sai a je a samu hanya a ba jami'ai hanci, shikenan sai a mance na waɗansu 'yan shekaru. To wannan shine ya kawo mu gani haka. In za ka tuna, kila ban sani ko kana da wayo, lokacin Gwamna Rasaki, haka Gwamna Rasaki ya rusa Maroko. Yanda ka san Karu da tana serving cikin Abuja, for the junior staff.
Abuja, eh. Haka.
Haka da Maroko yake serving mostly ma'aikatan da ke Ikoyi, suke manya-manya aiki a Ikoyi da ina da ina ne.
To, a nan Lagos.
Amma Amma a nan Lagos, inda in ka wuce 1004, wannan duk wurin nan da ke kallon Ikoyi can across the lagoon, sunan shi Maroko. Rasaki ya zo rusa shi gaba ɗaya. Aka ce an rusa ne don criminals, wato masu laifuka, suna taruwa a wurin. Sai da aka yi wurin shekara 4 ba wanda ya taba wurin nan. Me ya zo ya faru yanzu? Gidajen manya-manyan mutane ne taso kaf Gaya maka, ya faru a nan Abuja.
a wurin.
Matana, sai da na gaya mata, ta je ta sayi wani ploti A Abuja, a wani just in ka wuce Abacha Barrack, bayan shi.
A Abuja. Bayan shi.
Ina gaya mata, na ce wata rana waɗansu manya-manya za su zo su ce suna son wurin nan, wallahi duk za a Za a rusa gidajen ku.
Za a kwashe.
Me ya faru? Muna Koriya haka ja ka rusa gidan ta da gina kaf yar uwar Muna Koriya.
Ok, lokacin kana Korea.
Kawai sai muka ji sai yar uwar nata ta bugo ta ce ga abu ne fa an zo yi bulldozer gidajen su waye wannan wurin? Gidajen generals da manya-manyan ministoci, su da suka yi a wurin, su suka gina wurin.
Yanzu.
Wato eh, a to mutum bai da takarda, amma su wayannan manya-manya ai za su yi ƙoƙari a yanka musu officially a basu. Ka gane ai? To abin da muke faɗi a nan shine maganan Alaba Market ya yi applying to all other market, kamar su kasuwannin da akan je a kai kayan miya ɗin nan, Mile 12 ɗin nan da me, wata rana duk haka za zo a share su. To tun da yake mutanen arewa su suka fi yawa a wurin, to za a koyi korafi. Ka gane ko?
Sa in na je na zauna a wuri, duk da in ma ana ganin kamar ba bisa ka'ida ba, bayan kuma in ba bisa ka'ida ba ina ba da haraji ana karɓa, na tara dukiya a wurin, in za a tashe ni ba sai a ce mun to tattara yana ka yana ka, a zo da dukiyan da komai a bi ta kai.
Yawa, to wannan sai su je su yi karan local government ɗinsu inda suke karɓan haraji daga hannunsu. Ina gaya maka, ka san lokacin nan, ka san lokacin layya ko wani abu, duk wani rago da ka sayar za ka yi receipt ɗin shi, sai an biya haraji.
Harajin shi.
Baicin kuɗin rent da suke biya Na haya na plotin.
Na haya.
Haka ma masu lantarkin nan, ina gama, billions ake samu a wurinsu.
Billions.
Billions. To Lagos, kamar da na gaya maka, ta cike har lagoon, wannan ruwan da kake gani ake cikewa, ana refilling, ana gine-gine a kai. Kuma ba mu kan ji mamaki idan an yi ruwa da yawa na kwanaki a Lagos, ga Lagos duk ta cike Dalili kenan.
Ta cika da ruwa. To, an samu ruwa ne.
Idan ka yi haka, ka yi hanya Badagry, to inda ƙasa ta yi kenan. To Alaba Market da ka gani, da yawa masu kai ragunan nan in sun je, waɗansu su ba sa dawowa, sai su zama su a can. Sun samu ba dai magana accommodation bane, sai su zama su a can. To waɗansu za ga suna aikin lambu, abubuwan da ƙasar Lagos ba ta iya shukawa, Sai su shuka, domin suna tattara takin, mai sunan shi?
su sai su yi can. Dabbobi.
Dabbobi na wurin da ƙasan da aka sa. Kasan mota za ta tafi, akan sa ƙasa, ko na shanu ne ko na rago.
Kwarai kuwa, aka ciccike.
To sai su To su wannan ƙasan ma ana saida musu, sai su yi abuna. Na san ana lambu a wurin nan tun ya fi shekara 40. Za ga matan manya-manyan mutane sun je sun layi suna sayan lettuce ne da me da me da me.
Kayan lambu ne.
Kayan lambu, wannan yaran da suke shi, su suke shuka a wannan hanyar Badagry nan da ka sani, da ka wuce Volkswagen Nigeria Limited, ka gane ai. So yanzu su Ojo Cantonment ɗin, to yanzu dai ina tsammani a hankali a hankali da aka ƙwace Alaba Market ɗin nan, yanzu za a zo a gine-gine, za ga Lagos kanta wurin Ojo nan an nufi hanya Badagry ɗin za ta haɗe da Badagry.
Mejo, za mu dawo kashinmu na ƙarshe, wanda a makon da ya gabata matar shugaban ƙasa ta ƙaddamar da buɗe wani kamfani na sarrafa fatu, wanda mutanenmu na arewa suke ta ca, suke ci a wannan ya kamata a ce arewa ne, tunda batun fatu dai arewa ake samarwa. Sai aka suna ta ce a wai an yi amfani da kuɗin ƙasa ne da me da me. To me zai sa, me yasa baya arewan ba? Ita kuma dan ta je ta yi auren su laifi ne? A kalli wannan batu da ƙoƙarin da ta mutanenta da kuma yanayin da mun samu shugabanci, kuma akwai shugabannin a yanzu, ba ya anan ba.
Alhamdulillah, ka san wani ke son gaya maka nan?
Na'am.
Ai an san shi, an san ɗaya ne. Ita da ta yi wannan, ta yi tana da mashawarta ai. Kuma presidency akwai masu ba da shawara, sun san abin da suke yi. Daga ina ke samun fata?
Arewa.
Oho, saboda haka kaga abin more or less zamu ce balance kenan ko me? In arewa bata ba da fata, bata producing fata ba, ƙasar waje zai ta je ta ɗauko ta so fata. Ina ƙasar waje suke da ina fata? Daga nan su ma suke nema. Kana ji na ai?
Na'am.
Da arewa tana benefiting, inda bata buɗe ba, kaga arewa ba za ta yi benefiting ba. Ka gane ai? Da kake magana cewa mutanenmu, ba goyon bayan wanda mutane ke ne ke ba fa, da mutanenmu wai ba zo sun yi a nan ba ai, wato miskila shine duk wa'annan kamfuna da kake gani ba su yi sai da lantarki.
To, haka wani ya ce mu.
Wurin da ya fi shan wuya akan maganar rashin wuta shine arewan Najeriya. Ko ka yarda da ni ko ka yarda da ni, na ga maka.
Ka ko ba ai sana'a fata ba wuta ba.
Saboda haka wane ne zai zo ya ce zai ɗauko injunan shi, ya so injuna na sarrafa fata na miliyan kuɗi, ya zo ya sa nan wurin, da ƙyar zai samu wutan awa 20, sannan sai a ce mishi dole ya amfani da generator.
na miliyoyin kuɗi,
Yana amfani da generator, ga kuɗin diesel, ga kuɗin menene da menene da menene. Duk abin da ke ta discouraging mutane kenan, maganar rashin wuta na arewa. In ba haka ba, da nan da nan zaka ga ire-iren wayannan abu ta buɗe nata a can ko wani ma za ga ya zo ya buɗe a nan wurin, ko bai kai na can girma ba. Ka gane ai? Amma ni ba wani korafi a ce ko matan wani shugaban kasa na da bata zo ta yi ba, ita ta yi, all well and good. Amma ina so in gaya maka, ni a gani na, ai arewa ma tana benefit, don ita ce take supplying raw material.
To, ita take samar da fatu.
Muna nan yanzu ƙoƙari muke yi mu ga kai da kai mun zauna mu yi magana auduga. A tashi tsaye a producing auduga.
Haka ne.
Yanzu ka ji wani factory a Ogun State, textile. An buɗe textile wanda ake hada shi da auduga da mai. Ogun State da suna da auduga da yawa ne, suna da auduga, amma bai kai yadda me yasa nan babu ire-iren wayannan initiative din?
To ai Mejo, ya za a yi? Akwai matsalar tsaro.
To mu bada to ai a hankali ake farawa, malam. Yanzu kamar na ce maka na ji wani kamfani ya zo ya fara magana auduga nan. Mu ce kamar shekara mai zuwa, shekaran shuka mai zuwa, shuki mai zuwa, a gwada a ga abun da aka samu.
a gani,
Ana yi ana rage wannan rashin tsaron har mu zo mu zama stabilize. An riga an saba a waye da kan mutanen nan wanda ke maybe kakanninsu akwai waɗansu jikoki ko kuma 'ya'ya wanda ke sun taso sun ga yadda ake yin audugan.
A encourage nasu na hanyar incentive din kuɗi ne, da wannan takin zamani da ake zuwa ana ɗauka, ana cewa an bada takin zamani kyauta, ya karkare ana saya, kuma gashi Ba kyauta ake bayarwa ma.
Ba kyautan ake bada.
Kai kuma ka je ka shuka masaran, kuma ana kawo masaran daga waje ya zo ya competing da naka, ya karya naka. Za ka koma ka yi wannan auduga yau? Idan ba na ce mun yadda gwamnati su ta kawo abinci daga ƙasar waje, amma mu kuma ai ga cash crops.
Kwarai kuwa, waɗannan amfanin gona masu kawo kuɗi ga suna.
Auduga, gyada.
Su Zawa duka.
Ka gane ai. Da ina zaka je suka ce za ka kawo, daga wani ƙasa zaka kawo auduga dan ka ce ka yi blocking?
Audugan Najeriya.
Auduga ya yi Yawa ka ce ka yi blocking wajen suna sun yi tsada.
Ko ita gyaɗa ma daga ina zaka kawo ta?
No.
Ba
A abinci ne kuma da ana ta magana shinkafa nan ma da ake ta magana. Ka lura har yanzu shinkafa, su gwamnati su lura yanzu kuskure ne. Abinda za a saya $100, in kai converting $100, ka gane ko, wurin
100,000 da
A'a, ya kai 100,000? A'a, bai kai ba.
A kowane dala ɗaya naira 1,000 da misali 500 fa da motsi.
To.
Ya kai wajen 150,000 da wani abu.
150,000, ok.
Eh.
To ka gani.
$100.
To abinda za ka iya kawo buhu masara kenan. To amma nan da an bar ni ke gaya maka.
$100 kowane buhun masara.
Ji mana kuɗin Kuɗin fito fa, ba ina nufin kuɗin da zai hau jirgin ruwan da zai ɗauko shi, jirgin ruwan Najeriya ne?
Haka ne. A'a.
Ba nasu bane?
Nasu.
Idan custom naku ne kun ce kar su cire kuɗi ko wani ne ciki, kuɗin da zai ɗauko shi.
To su ma custom na can za a shigo fa kafin a zo nan. Nan ne za ka kake da iko da su. Ai na can kasan su kana da iko da
A ba ruwan su ai, duk wani kaya da zai fito da ƙasar waje is FOB, free on board. Ba a biya, ba ka biyan komi. Free.
Nan to.
Har nan ma in za mu aika da kaya waje a FOB ne ai. Ka gane abu ne?
A gwamnatance.
Abin da ya kamata kenan.
Eh, a gwamnatance.
Sai dai ka biya kuɗin leburanci na ɗorawa da meye, lifting da meye da meye da meye. To kaga ire-iren wayan abu ne za mu ce mun damu da shi. A ce an yi wani, ba wani ma abu da za a ce wani ma'aikata da za a ce an yi a nan ƙasan da za a ce arewa ba za ta samu benefit ba. Yanzu kaga waɗansu sun shiru ko?
Eh.
Tunda an buɗe wannan leather factory, yanzu da yawa mutane da suke ma wani dan wani gwamna, wani dan takarar gwamna dariya da ya ce wai a shuka, wai a yi kiwon Jan To yanzu ga ranar shi, ga ranar wayan abubuwan sun zo.
Kiwon awaki. Jajayen awaki. Ni ba na je ba, zan sai nama a nama a ce mun ga goat meat, na ce wannan naman saniya nake so, na aka ce mu a yanka ɗaya ₦250. Sai na ce a to ga a bani na akuya, sai aka ce wa 700.
To.
Wai ya ninka sau uku. Na ce saboda me?
Baka sani ba, baicin wannan na maganan fata ya fi lafiya.
Ya to ko ƙasashen Larabawa har nonon su ai sun fi.
Lokacin shugabanmu annabi
Muhammad sallallahu alaihi
ba namu da suke ci kenan ba.
A haka.
Kaga a ire-iren wayannan abubuwa sai fa da ganewa. Wato yakan zama bangaranci wani abu haka nan. Sai ka zo ba the end of the day ayin ka auna kuwa, ka gane ko, daga nan ake samun wayannan abubuwan fata nan daga arewa.
Haka.
Saboda haka me ya faru yanzu? Tunda demand zai goya zai karu, Sai kiwo ya kara zama boosted, ka gane ai?
Zai karu, Bukatu za ta karu.
Sai kuma mu kuma nan yanzu sai a yi ƙoƙari. Ita din dai za ta zo ta yi ƙoƙari ta sa wani masana'anta yadda ya kamata kenan. Ka gane ai?
Na'am.
In ma an kira shi campaign issue ne, duk ɗaya, amma dole za ta zo ta yi wani masana'anta a nan arewa nan. Ka ce na gaya maka, ba ni magana da su, ban san su ba, amma ni ina gaya maka duk wani abu da ka ga ya faru an aka fara irin wannan cece kuce, shi zan ce maka sun san abin da suke yi. Mutanen da ke producing fatu, ka gane ai? Ba za ka ji sun zo sun yi complain akan wani abun ba. Wannan kamfanin ba zai tsallake ya je wata ƙasa ya je yana neman wannan fata bayan ga su a nan ba. Sai ma ƙari ma da za a ce factory din yana nema a je wani wuri a ƙaro. Don dai ba za ka zo kana ta kashe tumaki ko awaki ne don kawai kana so ka sayar da fata ba ne.
A ba zai yi ba.
To in ka dubi consumption, ka gane ai, Yawar bukatu da abunan na dabbobi ya ragu saboda halayen Yawa, to saboda haka suna da limited amount na fatun da ma za su je wannan factory din.
Yanayin bukatu. Halin yau da kullum.
To amma daga ina ake samu su? Daga arewa. So mu kuma sai a zauna yanzu Ba wai yanzu ne za a fara immediate abuna ana maganganu ba, korafi ba, ko kuma ana zagin wata mata wani shugaban kasa da mutum irin wayannan abubuwan ba.
ana
Mu wuce nan.
Major, a ƙarshe me za a ce wa mutanen Arewa don yanayin yadda abubuwan ke tafiya? Wasu suna cewa komai kudu sun tafi sun bar mu a baya. Wace shawara za a ba al'ummar Arewa a wannan lokaci?
Ka san abin da yake faruwa?
Na'am.
Shawarar da zan bayar, mutane su gane abu da ake kira da demokradiyya ɗin nan.
Na'am.
Ka je ka jefa zaɓe, walau an sayi ƙuri'a ka ne, walau ka jefa kawai tsakani da Allah ne, ka dai zaɓe wani wanda zai je ya wakilce ka, ya maka magana akan abubuwa. To inda wa'annan mutane wanda su ya kamata suna wakiltar mu suna dawowa cikin mu, ai su ya kamata mu gama wayannan maganganu. Sai kai ka buɗe baki, in ni wakili ne ko senator ne, in ce, "Ah, kun ce ana barin mu a baya, ta wani hanya?" Sai kuma mutanen da suka zaɓe ka sai su zo su warware maka. Kai kuma in ka abun nan ka isa, kana son ka riƙe kujerar ka, ka zo ka nuna su ji ka kana faɗi a floor na gidan shawara.
Majalisa.
Majalisa, gashi gashi, don menene kaza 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 kaza. Ka gani in waɗansu abubuwa ba su dinga zuwa mana ba.
Muna godiya.
Halayenmu ne, education, voters education, ko kuma mutane educating nasu akan democracy ɗin nan, ilimin ya isa, amma mutane bai tsammani suna so su ji ba, tun da yake su rufe ido ne, ba abin da suke so sai su zama fan ɗin wani kawai, su bi shi, sai shi kawai za su dinga ma abun nan, ko ya yi abin kirki ko bai yi abin kirki ba, idan dai yana suna zuwa su je ya musu holi, su ji daɗi, shi ya ishe su. To problem namu na nan kenan. Amma na can mutanen kudu, baka isa ka je kai musu irin wannan holin ba. Akwai su wanda suke ihu su bi su, amma wai a je a zauna ƙofar gidan shi ana jira shi, ƙarya ne. Don an san yana samowa, shi yasa za a je ƙofar gidan shi. Shi yasa nake ƙara faɗi, duk wani wanda ya ƙoƙari ya ce za a dakushe wani kiraye-kiraye na parliamentary system, mutumin nan ya kamata ya zauna, ya koma ya tunani, ya yi lissafi, ya ga nawa yau da mutanen National Assembly na za su faɗa mana nawa ake kashewa kansu. Wallahi tallahi gobe za ka ga yadda za a ce ba a yarda ba kawai.
To Allah ya samu dace.
Wannan kuɗin da sai a yi amfani wa mutane.
Muna godiya, Major.
Na gode ni ma.
To madalla, mun tattauna tare da Major Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya MNI. Allah ya ƙara lafiya, Major. Suna na Rayyan Musa Lere ne ke cewa mu zama lafiya.